أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yarda da iko da amince na Allah tabaraka ta'ala, yau ma kamar kowane mako a cikin shirinmu na Saɓon Allah Guba Ne, a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV mai taken Sunna Leƙa Gidan Kowa. Insha Allah tabaraka ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata. ‘Yan uwa, idan ba su manta ba, wannan shirin na Saɓon Allah Guba Ne yana gargaɗi ko yana kaifafa ko kausasa gargaɗi ga dukkanin abin da zai zama saɓawa Allah tabaraka ta'ala ne, saboda sakamakon saɓon zai dawo kan mai yinsa. Mafi girman saɓo ga Allah tabaraka ta'ala shine haɗa Allah da wani, ma'ana shirka. Da wannan yasa wannan shiri mai albarka ya fi karkata a daidai wannan lokaci ko a waɗannan makonni kan dukkanin abin da zai kai mutum zuwa ga haɗa Allah da wani ta hanyar yin koma menene ya zama cewa wannan abin ya kai shi zuwa ga shirka. To wannan shiri yana faɗa da wannan, yana kausasa zance akan haka. Lallai idan ba manta ba, satin da ya gabata muna magana akan sabubba da mutane suka riƙe, wanda waɗannan sabubban shari'a bata amince a riƙe su a matsayin sabubba ba na neman kariya ko na neman tsari, irin su layu, irin su wannan hirzin, irin su tuwala, wanda duk mun yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya daki daki. Shari'a bata yadda a ɗauke su ko a riƙe su a matsayin kariya ba. Kamar yadda wani idan ka ce wannan abun wuyan kamfa, sai ce ai wannan kariya ne daga mayu. Ai Allah ne ke karewa. Eh, ai Allah ne ke karewa, amma dai ai ya ce tashi in taimake ka. Ma'ana shi yana ganin wannan layan ba ya yadda ko ba ya sa wa kansa ita bace kariyar, amma dai wai shi yana ganin sababi ne na samun kariyar Allah tabaraka ta'ala. To ɗaukan wani abu ya zama sababi a matsayin neman yarda ko kariya ko tsari daga wani abu na sharri, sai idan Allah ya aminta a sa wannan abin ya zama sababi. Shi yasa ya ce fala yajuzu lil muslimi an yata'ata shay'an min al asbab allati yazunnu annaha asbabun illa bi idhni shar. Laifi ne, haramun ne, musulunci bai amince ba mutum ya riƙe wani abu cikin sabubba yana mai manufa ko da zaton cewa wannan abubuwan na sabubban za su kai shi zuwa ga nasara, idan ba akwai izinin shari'a kan mai da wannan abin sababi ba. Kal qira'ati alal marid, shari'a ta amince a karanta alqur'ani ga mara lafiya a matsayin ruqya, a karanta masa alqur'ani Allah ba shi lafiya, ko kuma a karanta alqur'ani a roƙi Allah da shi, Allah madaukin sarki ka ba wani lafiya. Wannan karanta alqur'anin sababi ne, ba shi ba ne ba da lafiya, mai haƙiƙanin mai ba da lafiyan shine Allah. Amma a karanta alqur'ani dan Allah ya ba wani lafiya, shari'a ta amince a riƙe wannan a matsayin sababi. Wattadawi bil adwatil mubaha, ko yin magani da kalolin magungunan da shari'a ta aminta da su, ta halatta su. Kana ciwon kai, ka sha paracetamol, ka sha Panadol, ka sha Cafenol, shari'a ta yadda da wannan a matsayin sababi na samun sauƙi. Amma Panadol da Cafenol da paracetamol ɗinka ba shi ba ne sauƙin. Sauƙin a wajen Allah yake, shi yake ba da sauƙin. Amma ya aminta, ya yarda a yi amfani da paracetamol a matsayin halattaccen magani domin neman sauƙi a wajen Allah tabaraka ta'ala. To amma dukkanin wani abu da za a riƙe a matsayin sababi, shari'a bata san da shi ba, bata aminta da shi ba, to wannan faɗawa halaka ne.
Saboda haka shi kanshi sababin sai idan shari'a ta ba da umarni, ta yadda, ta aminta, ta yi authorizing ɗinsa. Duk wannan saddan luɓurƙi abuwa shirk ne, toshewa ne, kariya ne ga dukkanin wata hanyar da za ta kai ka faɗawa shirka. Idan aka barka ka ɗauki komai a matsayin kariya, ba a yi maka gata ba, ba a taimake ka ba, a matsayin kama komai ya zama maka hanya ta samun biyan buƙata, sai ka kama abin da shari'a bata amince da shi ba. Kama abin da shari'a bata amince da shi ba sai ya kai ka zuwa ga haɗa Allah da wani. Haɗa Allah da wani sai ya kai ka zuwa ga faɗawa cikin mafi tsananin fushin Ubangiji, shine gobe kiyama a yi maka sakamako da wuta. Saboda haka shari'a bata yarda da wannan ba. Wa amma tama'im, ya ce fa hadhihi azna fiha shar, irin waɗancan shari'a ta aminta, ta yi izini cikin lamarinsu. Wa amma tama'imu falam ya'zan biha shar'u bal naha anha lil asbab allati sabaqa dhikruha. Amma riƙe laya ko guru ko waɗannan huruz ɗin da ake cewa hirzi ne ko tiwala a matsayin kariya, a matsayin wato sababi na neman kariya, shari'a bata yadda da wannan ba. Falam ya'zan biha shar'u, shari'a bata ba da izini kan wannan ba. Bal na kai hasali ma shari'a ta yi hani. Ba shari'a bata baka izini ba ne ba, a'a, ta ma hana ka riƙe laya a matsayin sanadin samun kariya daga wata matsala cikin matsaloli ko samun amfani cikin amfanin nuka. Bayan bata baka izini ba, hasali ma sai ta hana ka. Allati sabaqa dhikruha, wanda ambaton su ya gabata, duk irin wannan balnaha an hala lil asbab allati dhikra sabaqa dhikruha, shari'a ta hana saboda sababban da shari'a ta ainihin ambato a baya ko aka ambato a baya cewa shari'a ba ta amince da wannan. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fi ma yata'allaqu bit tama'im allati takunu min al-Qur'an wa min ad-da'wati al-mubaha, hal tajuzu am la. Akwai saɓanin da malamai suka samu cewa irin waɗannan abubuwa da ake riƙewa a matsayin asbab, shin ya halatta a riƙe layu a matsayin asbab, amma layun da alƙur'ani aka yi su da shi? Misali, a ɗauki alƙur'ani a rubuta wata aya cikin ayoyi, sai a ƙudindine, sai a ɗinke ta da fata a matsayin laya, sai a rataya dan Allah ya kariya iri kaza. Shin shari'a ta yadda da wannan ko bata yadda ba? Wasu malamai suka ce shari'a bata yadda da wannan ba. Wasu malamai suka ce tun da dai an tabbatar alƙur'ani ne, kuma alƙur'ani abin neman kariya ne, ba matsala. Wannan shine saɓanin da yake tsakanin malamai, ya halatta ko bai halatta ba. Wasawabu annaha la tajuzu li amrai, abin da yake daidai bai halatta ba. Abin da yasa aka ce bai halatta ba dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, ahaduhuma, ɗayan dalilan na farko, annal adillata dala ala mana ittama'imi mutlaqa, dalilai da suke nuni akan haramcin amfani da laya sakakkun dalilai ne, ba su yi istisna'i ba, ba su ware cewa laya da aka yi ta da kaza ko aka yi ta da kaza, kawai hadisan sun ce laya. To wannan sai ya fada cikin umumi, dukkanin laya kowace iri ce a haƙura da ita domin a zauna lafiya. Hadisan bai ce laya kaza, laya kaza, laya kaza ba. Da wannan wasu malamai waɗanda suke ganin bai halattan ba suka ce annal adillata dala ala man ittama'im mutlaqa ammatun laysa fiha istisna. Dalilan da suke nuni akan haramcin hani da layu sakakkun dalilai ne da suka haɗa komai. Amatun sun game komai, laysa fiha istisna, babu togiya cikin su cewa banda kaza. Bi khilafin ruqya, sabanin addu'a ta ruqya. Akwai ruqyar da ta haramta, akwai ruqyar da bata haramta ba, kuma shari'a ta kawo hakan cewa ita ruqyan akwai al-istisna fiha, akwai togiya cikin lamarinta, illa ar-ruqyatu shar'iyya, sai dai ruqya ta shari'a. Amma at-tama'im ba a ce illa at-tama'imul qur'aniyya ba. Suka ce to da wannan dalilin sai ya zama dukkanin wani abu da yake laya a yi haƙuri da shi, shi ya fi zaman lafiya, shi fi kwanciyar hankali, shi ya fi samar da nutsuwa ga mumini. Mumini duk abin da zai kai shi ga haɗa Allah da wani, duk abin da zai kai shi ga samun rashin nutsuwa wajen saɓawa Allah, yana nisantarsa. Saka kai haƙuri da laya ɗan uwa, ka huta, ko da Ƙur'ani aka rubuta ta.
Kai haƙuri shi yafi. Kamar yadda ya kawo cewa babu togaciya cewa banda iri kaza, amma kamar ruƙuya shari'a ta kawo banda iri kaza. Innahu yajuzu minha ma laysa fihi shirkun, saboda ita ruƙuya ya halatta ga abin da babu shirka a cikinta. Liqaulihi sallallahu alaihi ta'ala alaihi wasallam, la ba'sa bir ruqya ma lam takun shirkan. Ba laifi ga ruƙuya matakar bata zama shirka ba. Lokacin da suka ce masa muna yin ruƙuya a zamanin jahiliya, manzo Allah ya ce ku kawo ruƙa ɗinku, sai suka kawo abubuwan da suke ruƙuyar da su. Sai manzo Allah ya ce la ba'asa lirruqa ma lam takun shirka, babu laifi ga ruƙuyar da bata zama shirka ba. Amma tama'imu falam ya'ti minha istisna fatabqa ala al-umumi wal man'i. Amma at-tama'im sune layu, wannan babu istisna'i, babu togiya cewa banda kaza cikin lamarinsu. Fatabqa ala al-umumi, saboda haka abin da fi dacewa a bar su akan gaba ɗaya, wal man'i bisa hani, a tsaya a dukkaninsu, shari'a bata aminta da su ba. Wa haka zattiwalatu, haka nan ma attiwala. Muka ce attiwala shine abubuwan da ko sihiri ko saddabarun da ake yi na sanya soyayya tsakanin wasu ko cire soyayya tsakanin wasu. Kuma idan aka ce soyayya tsakanin wasu, ana nufin miji da mata. Sai a amfani da wani abu sai a cire sanki a ransa ko a sa sanki a ransa. Irin waɗannan ita ma shari'a bata aminta da su ba gaba ɗaya, ba zancen akwai wanda ya halatta. Kamar da wasu suke kawo ayon Qur'ani, wa laqaitu alayka mahabbatan minni, sai a dinga wurdinta a matsayin zai soki ko zaki so shi. To shari'a bata yadda da wannan ba. Gashi alqur'ani ne, amma a karanta a manufar soyayya, ai amfanin da wannan ayar a haɗa wani laƙani a manna ko a ajiye a filo ko a yi kaza, sai ya zamo ya rikice, ya fita hankalinsa, ya fita daga ɗabi'arsa ta asali akan so, ko ta fita daga ɗabi'arta ta asali akan so. Shari'a bata yarda da wannan ba. Shine attiwala. Shi yasa sai ce wa haka zattiwalatu wa hiya naw'un min as-sihri, ita ma wani nau'i ne na sihiri ya ta'aba han nisa'u, wanda ake ba wa mata, wa tusamma as-sarfu wal atafa, ana kiranta juyawa da kuma jawo hankali da lallashi. Sarfin rajuli an zawjati, a juyar da mutum gabar matansa, ila gairi har zuwa ga watanta. Yanzu ba a son ka da wance, wance ake so, kai kuma kana ce sai wance ta ce ku bar shi da Allah, mu je mu samu malam wani. Ana zuwa a ce wallahi wata yarinya ce, yarinyan ga hankali, ga shi irin gidan mutunci, shi ya je ya makale mota ya raskan yarinya, shine muke so malam da Allah a yi mana abin da zai sa hankalinsa ya dawo jikin wannan. Shi kuma bawan Allah sai ya je ya saddabaru, ya saddabaru, ya haɗa gabar da yamma ko da arewa, ya rikita imaninsa, ya rikita muku imani. Sai kawai ku ga sauran na ya bar son waccan da yake so, sai ya dawo son wacce kuke so. Ana wannan, shari'a bata yadda da wannan ba, shari'a bata aminta da wannan ba. Wannan sabawa Allah ne, wannan kaucewa karantarwar shari'a ce, kuma faɗawa halaka ce. Ina ma ku koma ku roƙi Allah, ku yi sallar dare, ku yi azumi, ku yi sadaka da neman Allah maɗaukin sarki ka sa wane ya gane wancan nan bata dace da shi a matsayin mata ba. Wance Allah ka sa santa a ransa. Wannan kun kama sababin da shari'a ta amince a kama. Ba a ce kada a roƙi Allah kan abin da ba a so ba, amma a roƙi Allah ta hanyar da shari'a ta aminta a roƙe Allah ɗin. A riƙe sanadi da sababi wanda shari'a ta yadda a riƙe shi a matsayin sababi. Kada a ɗauki sababin da shari'a ba ta aminta da shi ba, a yi amfani da shi a matsayin sababi. In aka yi wannan sai a faɗa halaka. In buƙata ta biya ma ba a tsira ba, in buƙata ba ta biya ba ma ba a tsira ba. Ka sani soyayya gaskiya ce, kuma Allah ne yake sanya ta a cikin zukatan bayi. Ka ga wani babu wani dalili kana tsananin son shi, ko kana tsananin son ta, ko tana tsananin son ka. Ba magani bane, ba tsafi bane, ba bokanci bane, ba wani saddabaru bane. Haka Allah ya sa son wani a cikin zuciyar wanci, ko haka Allah ya sa son wanci a cikin zuciyar wani, suka nutsu da juna. Irin wannan ita ce soyayya da ake buƙata. Amma haka kawai ba ta son ka sai ka je ka haɗa saddabar don ta so ka, soyayya ba ta gaskiya ba ce. Ran da wannan saddabarun ya lalace, ƙiyayya za ta biyo baya. Ƙiyayya za ta biyo baya.
Yanzu hatta 'yan mata da ba su taɓa aure ba suna zuwa gidan bokaye da malaman tsubbu dan a sa wane ya so su. Duka shine wannan tuwala ɗin. To wannan tuwalan ma shari'a bata yadda da ita ba, bata aminta da ita ba. An gane ko? Au atfahu alaiha duna gairiha, ko a jingina shi, a rataya shi, a ainihin jona shi ga wani alhali bai halatta ba, bai kuma aminta ga haka ba. Saboda haka lallai yan uwa su sani, su fahimta cewa attiwala ma haramun ce. Wa huwa min as-sihri aw naw'un min as-sihri, wani ɓangare ne, wani nau'i ne na bokanci, na sihiri. Wa hadha munkirun la yajuzu, abin da shari'a ta Musa ne ta kuma karhanta, ta kuma kishi, la yajuzu, bai halatta ba. Bal min al muharramat shirkiya, yana daga cikin abubuwan da shari'a ta haramta na shirka. Wa amma tama'im allati min al azaim aw al wada'i aw min sha'r al dha'ibi aw min al hayawanat ukhra fa kullaha muharramatun la tajuz. Dukkanin irin layun da ake da kasusuwa ko a yi da sha'ar dha'ibi, gashin kura ko gashin wata dabba, duka, aw min al daga kowace dabba ko daga kowace dabba ukhra ta daban wacce ba wai kura ko kyarkeci ba, fa kullaha muharramatun, duk wannan shari'a bata aminta da su ba, haramun ne, laifi ne, sabawa Allah ne, fadawa shirka ne. Walaysa fiha niza'un, babu saɓani, babu jayayya tsakanin ma'abuta ilimi kan haka. Duk duniyar ilimi ta aminta cewa wannan laifi ne, wannan muharramatu shirkiya ne, haramun ne, kuma haramun ɗin da yake ɓangaren shirka, ba sauran kalolin haramci ba. Saboda haka lallai ƴan uwa su kiyaye wannan. Wal amru thani, lamari na biyu, wa huwa saddu zara'i allati tufdi ila shirk. Lamari na biyu shine toshiya ne, kariya ne daga damar da za a bari zuwa ga shirka. Duk abin da zai ba da dama a kai zuwa ga haɗa Allah da wani, shari'a tana toshe shi. Shari'a ba ta ƙaunarsa, sai ta toshe abin da zai kai ka zuwa ga haɗa Allah da wani. Kamar yanzu sallah, kamar yadda ka sani, idan mutum zai yi sallah dole sai ya alwala. Idan bai yi alwala ba zai sallah ba. To idan da a ce sallah laifi ce, sai a hana ka yin alwala dan kada ka kai zuwa ga me? Kada ka kai zuwa ga yin sallah. To amma mu dawo abin da shine misali kai tsaye, zina haramun ce. To sai ba a hana ka zina kai tsaye ba, sai aka hana ka abin da zai kai zuwa ga yin zina. Da a ce ba abin da zai kai zuwa ga zinan ba ne asali haramun, a zina ce haramun, sai aka hana abin da zai kai zuwa gare ta, kallo, shafa da abubuwa makamanta haka, da cakuduwa tsakanin maza da mata, duk waɗannan abubuwa ne da zai iya ikitirabin kai, kusanta ka zuwa ga zina. To sai Allah ya haramta su, ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Yanzu zina ita ce ake so a hana ka, amma sai aka hana ka wasa'il ilaiha. To haka shirka ita ce mafi girman abin da ba a so ka yi. Saban Allah mafi girma kenan shine shirka, haɗa Allah da wani. Duk abin da zai kai ka ga haɗa Allah da wani, shari'a ba ta so, ba ta ƙauna. Allah yana fushi da mai yin wannan. To dan a kare ka daga faɗawa fushin Allah, sai aka hana ka duk abin da zai kai ka zuwa ga shirka. Duk abin da zai kai ka zuwa ga jin cewa akwai wani abu wanda zai iya zamowa kaza ba Allah ba, sai aka kare ka zuwa gare shi. Saboda haka saddu zara'i allati tufdi ila shirk, fa innahu mata sumiha bitama'imi allati min alqur'ani aw min ad-da'wati al-mubaha iltabasa al-amr. Daga lokacin da aka ba da ƙofa, aka buɗe dama cewa a sa layu na alqur'ani ko a sa layu na addu'o'in da shari'a ta aminta da su, iltabasa al-amru, lamarin sai ya rikicewa mutane. Sai ka ga da wannan wasu sun yi amfani da layun da suke na haramci sun fada inda aka haramta su je. Wa ulliqat hadhihi wa hadhihi, sai a hada wannan da wannan, a rataya wannan da wannan. Wala mai tamayyaz al mamnu'u min al jaiz, sai zama ba a iya bambance, rarrabe wanda aka hana da wanda aka halatta. Don haka lallai yan uwa ku sani, mafi tsadar haja ga ɗan adam imaninsa. Mafi tsadar haja ga ɗan adam imaninsa. Duk abin da zai sa ɗan adam imaninsa ya rauni, ya rasa wannan imanin, faɗawa halaka ne, faɗawa masifa ne, abin nisanta ne. Ka guje shi yadda za ka guji dabbar dawa mai cin mutane. Idan dabbar dawa mai cin mutane ta cinye ka, mutuwa kai, za a tashi ka gobe kiyama. Idan ka mutu da imani, aljanna za ka je. Amma idan dabbar dawa bata cinye ka ba, ka mutu akan gadonka, A hannun iyalanka, amma babu imani, gobe kiyama wuta ita ce makomarka. Me ribarka? Wa gari ya waya, in ji Hausawa. Don haka nake kira ga 'yan uwa da su riƙe abubuwan da zai taimakawa tauhidinsu ƙarfi, su nisanci abin da zai kawo rauni ga tauhidinsu. Tauhidi ba abin wasa ba ne. Tauhidi ba abin wasa ba ne. Lallai 'yan uwa, ku riƙe tauhidin ku iyakar riƙo, ku kauce dukkanin abin da zai faɗa da ku cikin halaka. Wa qad ja'at shari'a bi sadd zara'i wan nahyi an wasa'il shirki kullaha. Shari'a ta zo da toshe dukkanin hanyoyin da za su kai ga sabawa Allah da kuma hani dukkanin hanyoyin da za su kai zuwa ga shirka. Fa wajaba man'u tama'imi kullaha li hazain al ma'anayayn was sababain. Da waɗannan ma'anoni guda biyu da waɗannan sababba guda biyu, sai ya wajaba a hana dukkanin wata kalar laya, ko ma wace iri ce, ko da da Alƙur'ani aka yi ta, sai a ƙi amfani da ita, ba dan cewa Ƙur'ani ba abin neman tsari ba ne ba, a sai dan ba za a tantance ba, ana iya faɗawa ga inda ba a ce aje ba da sunan inda aka ce aje. In aka yi wannan, sai a faɗa cikin tashin hankali da masifa. Umumil adilla wa sadda zara'i, a game dukkanin dalilan a amfani da su, a kuma toshe ƙofofi za su iya kai mutum zuwa ga halaka. An gane ko? Wannan wasu abubuwa ne masu muhimmancin gaske. Wa zakara Sheikh Ibn Usaimin, Ibn Usaimin ya ambata anna wasfa Annabi sallallahu alaihi wasallam littiwala bi annaha shirkun yatanawalu shirk al-akbar wal asgar. Zancen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya, Ibn Taymiyyah ce manzala da ya siffanta tiwala, abinda ake domin raba maza ko sanya soyayya tsakanin namiji da mace, cewa shirka ne, yana ɗaukan shirka babba ne. Kada wani ya ce, a to tunda dai shirka ce karama ai ba matsala. A'a, wannan ya tanawalu shirk akbar, shirka ce babba kuma shirka ce karama, duka biyun ya hada. Bi hasbi ma yuridu al-insanu minha, gwargwadon yadda shi mutum ya ɗauka daga wannan. Fa in ittakhazaha mu'taqidan anna sababa lil muhabba huwa Allah. Idan misali aka yi sa'a, shi wanda ya wannan tiwala din ya sa wa ransa cewa sanadin soyayya shine Allah, Allah ne kawai zai iya sawa a so wani ko a ƙi wani, amma shi wannan ya riƙe shi a matsayin sanadi, amma zuciyarsa tana ta'allake da jin cewa sai in Allah ya so abin ya aiki, to wannan Allah ya taimake shi ya yi shirka ƙarama. A hakan ma shirka ce, amma ƙarama. Me yasa? Saboda asalin wasilar an haramta karɓarta a matsayin wasila, sababin an haramta karɓarsa a matsayin sababi. Tunda kuwa an hana ɗaukar wannan a matsayin sababi, to kai haƙuri ka bar shi. Amma matuƙar dai kana da yaƙini da imanin cewa wannan sababin baya da tasiri sai da yardan Allah, to shikenan an yarda ka yi laifi, amma ba babbar shirka ka aikata ba, shirka ce ƙarama. Amma idan aka yi rashin sa'a, sai aka samu wani shi kuma wa ina taqada annaha taf'alu bi nafsiha fa hiya shirkun akbar. Sai aka samu wani shi ya mai da wannan a matsayin ita ce sanadi. Haba, ai tun da na yi mata kaza, wallahi ka bari kawai, jira, ai dole ya taso ni. A baka san Allah ne mai sa ai so ba, ko Allah ne mai sa ai kiyayya ba? To tun da ka sa wa ranka cewa wance dole ya taso ka dan kai ka san kayi kaza, da ba kai kaza ba baka da yaƙinin za a so ka, amma yanzu har rantsuwa kake ai dole za ta so ka saboda kaza. To jin cewa dole a so ka dan kaza, ko dole a yi a kiwa dan kaza, ko dole wance ta zama kaza dan kaza, saboda wannan dalilin imanin ka ya rataya a wancan, ka yi shirka babba, domin ka yi itikadin wannan abin shi zai sa ba Allah. Da wannan sai zama shirka babbar shirka. Saboda haka lallai yan uwa ku sani, shirka akwai karama akwai babba. Shirka karama ita ce shirkar da ɗan adam yakan mai da lamari ga Allah, amma ya riƙe sababin da shari'a bata amince a riƙe ba, kuma wanda zai iya kaiwa zuwa ga babbar shirka. Shirka babba kuma a nan ita ce shirkar da ɗan adam ya riƙe abin da shari'a bata yarda a riƙe a matsayin sababi ba, kuma ya jingina nasara akan wannan sababin. Da zaran ka jingina nasara akan wannan sababin, shikenan ka haɗa Allah da wani, babban haɗa Allah da wani, da wanda ya bauta wa gumaka, da wanda ya ce Allah biyu ne ko uku, da kai kun zama daidai, domin ka yadda akwai mai iya yi banda Allah.
Ka yadda akwai mai iya bayarwa banda Allah. Ka yadda akwai mai iya hanawa banda Allah. Ka yadda akwai mai sanya cuta banda Allah. Ka yadda akwai mai warkarwa banda Allah. Saboda haka daga nan sai ka zama daidai da wanda ya ɗauki gunki ya ce shi zai biya masa buƙata iri kaza, ko shi zai masa kaza, ko shi zai masa kaza. Saka ƴan uwa, ku nisanci shirka, ku guji shirka. Duk abin da ka san zai kai ka haɗa Allah da wani, kada ka yadda da shi. Kada ka yadda da aboki, kada ki yadda da ƙawa da za ta haɗa ki da wanda zai sa ku kauce wa hanyar Allah. Wanda zai ce wannan abin in kana so fa sai ka kauce hanya. Wace hanya za ka kauce? Ba fa hanyar, yana nufin fa sai ka kauce hanyar tauhidi, sai ka kuma hanyar shirka. Duk wanda zai ce sai ka kauce hanya, to manufarsa fa shine sai ka bar Allah ka kama wani Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya za ka bar Allah ka kama wani Allah kuma ka ɗauka za ka yi nasara? Ya za ka bar Allah ka kama wani Allah ka ɗauka buƙata za ta biya? Ya za ka bar Allah ka kama wani Allah ka ɗauka za ka zauna lafiya? Allah na iya jarraba ka. Ka bar Allah ka samu biyan buƙata yanzu, amma gobe biyan buƙatar da ka samu jiya ya zama sharri ga rayuwarka, kuma gobe kiyama ka sha duka, wuta ta zama kumarka. ‘Yan uwa, la'akari da lokaci, insha Allah tabaraka ta'ala a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Ubangiji haɗa mu cikin lada. Kurakurai da muka Ubangiji mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا.